Shin ko kun san cewa akwai alaƙa tsakanin mai ciwon hawan jini da azumi? Kamar har kullum, sunana Azima Labaran Sha'aban. Ba kowace irin alaƙa ba ce tsakanin mai ciwon hawan jini da azumin, face azumi yana taimakawa mai hawan jini wajen samun sauƙin ciwon. Ga masu ciwon hawan jini, lokutan da suke cin abinci da kuma abincin da suke ci wanda ke da alaƙa da ciwon. Azumi na ba da damar jiki ya huta daga sabon da ya yi da abincin da ke shigar shi na wani lokaci. Haka kuma a lokacin da mai ciwon hawan jini ke azumi, jikinsa kan ƙona adanannen kitsen da yake da shi, wanda kan taimaka wajen gyara hanyoyin jininsa, ya kuma taimaka wajen rage ƙiba ga mai ciwon. Bisa ga binciken masana likitoci sun ce, azumi kan taimaka wajen rage hawan jini da kaso mai tsoka ga wanda ke fama da ciwon. Haka kuma ya kamata mai ciwon hawan jini ya kula da abincin da zai ci a lokutan sahur da kuma buɗe baki. Yana da kyau mai ciwon hawan jini ya ƙaurace wa cin gishiri mai yawa, maiƙo, rashin motsa jiki da kuma gajiya da damuwa. Inda ake buƙatar ya ɗabi'antu da abubuwan da za su ƙara masa lafiya kamar ‘ya'yan itatuwa irin su kankana, abarba, lemo, strawberry da dai sauransu. Haɗi da kayan ganye kamar su alayyahu, salad, kabeji da sauransu. Ana iya amfani da su dangin gyaɗa, kifi, kirfa su ma ba a bar su a baya ba. Haka kuma za a iya maye gurbin motsa jiki ta hanyar yin sallah, musamman a wannan wata da muke ciki na Ramadan. Kun ga kenan ga samun lada, ga ƙarin kariya daga ciwon na hawan jini. Ci gaba da kasancewa da mu at Waraka Media Concept Development Hub.